Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna bayani dangane da halin magabata a cikin wayannan wato kwanaki masu albarka. Muna cikin bayani dangane da halinsu wurin kula da ibada ta sallolin dare da kuma ibada wato ta sallolin farilla da ake yi a jam'i. A ƙarshe mun karanta wato magana Uthman bin al-As, inda yake cewa ya auri wato ɗaya daga cikin matan Sayyidina Umar bayan rasuwan Sayyidina Umar. Bai aure ta don dukiya ba ko don 'ya'ya ba, ya aure ta ne domin ta gaya mishi ya ji labarin wato irin yadda Sayyidina Umar yake yi a wato tsayuwansa na dare, irin yadda yake raya dare. Saboda haka wannan shine halin magabata. Ku duba yadda suke ƙoƙari su ga sun ji labarin yadda wasu daga cikin wayanda suka fi su, su ji yaya suke raya dare domin su ma su yi koyi da su. Ba sa auren mace don dukiyarta, ba sa auren mace don wani abu, suna auren mace kuma suna zaɓen. Ku duba ma yadda sai da yadda ya yi dace auren mace. Matar Sayyidina Umar ya aura, khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai raya dare, wanda yana ɗaya daga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu bishara da aljanna. Bai gyara gadonsa ya yi ta share bacci ba, a'a, ya kasance yana mai yawan ƙiyamun laili. Shi yasa shi Uthman ibn al-As ya auri ɗaya daga cikin matan Sayyidina Umar domin ya ji yadda Sayyidina Umar yake raya dare. Shi yasa Ibn Kathir yake cewa dangane da abun da ya shafi wato daren Umar, shi Uthman bin As ya auri matar Sayyidina Umar domin ya ji ta bashi labarin dangane da daren Umar. Abun da ake nufi shine to Sayyidina Umar ya kasance yana yin sallar isha'i da mutane, sannan idan ya shiga gida to zai yi ta yin nafilfilu ne har zuwa lokacin sallan alfijir. Nafi yana cewa, shi Nafi maulan Ibn Umar ne, yana cewa ya rawaito daga Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, yana cewa annahu lamma qara'a qawlahu ta'ala, wato lokacin da ya karanta faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ayar da take cikin Suratul Baqara, idan kuka ɓoye abin da ke cikin wato zuciyoyinku, aw tukhfuhu, ko kun ɓoye ko kun bayyana kai, in kuka bayyana abin da ke cikin zukatanku ko kuka ɓoye, yuhasibukum bihillah, to Allah Maɗaukakin sarki zai yi muku hisabi da shi ranar tashi alkiyama. To ya ce lokacin da Ibn Umar ya karanta wannan, baka buka'an shadidan, sai ya yi kuka, kuka mai yawa, kuka mai tsanani. Allahu akbar. Magabata suna karanta Alƙur'ani suna sanin abun da ayoyin suka kunsa. Saboda lokacin da wannan aya ta sauka, sahabbai sun shiga cikin kunci cewa duk abun da mutum ya bayyana da abun da ya ɓoye a zuciyarsa, Allah zai masa hisabi a kansa ranar tashi alkiyama. To shi sai Ibn Umar in ya karanta wannan ya yi kuka, kuka mai tsanani. Wa akhadha yuraddid, ya ɗauka wato yana ta maimaitawa, yana ta cewa wallahi lallai wannan ƙididdiga mai tsanani ne, lallai wannan ƙididdiga mai tsanani ne, lallai wannan ƙididdiga mai tsanani ne. Allahu akbar. Kana Aliyu ibn Abi Talib, Aliyu ibn Abi Talib ya kasance idan lokacin sallah ya zo, to ya kasance to fiskarsa takan canja. Faƙila lahu, sai aka ce masa, malaka ya amiral mu'minin, me ya same ka ya amiral mu'minin? Ƙala ja'a waqtu amanatin, lokacin amana ya zo, ardaha Allahu ala samawati wal ard, Allah ya bijirar da wannan amanar akan sammai da ƙasa, wal jibal, da kuma duwatsu, fa abaina an yahmilnaha, sai suka ƙi karɓan wannan. Allah ya bijirar musu da wannan amana sai suka ƙi karɓa. Sa'an nan wa ashfaqna minha wa hamaltuha, su sun ji tsoron ɗaukan wannan, sa'an nan sai mu kuma mu adam muka ɗauki wannan. Saboda haka Fiskansa ta canja, ya shiga wani irin hali, yana wato mai ƙoƙari ya ga ya cika wannan amana da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora, ya bijirar da ita ga sama da ƙasa suka kasa ɗauka, wanda ɗan adam kuma ya ɗauka. A wakila lil Hasan, an cewa Al-Hasan yana an tambaye shi me yasa wato masu yin tahajjud, masu tsayuwar dare, masu yin nafilfilu cikin dare, me yasa suka kasance suna daga cikin wato ma'abota kyawun wato fiska daga cikin mutane? Me yasa suka fi kowa kyau, za ga fiskansu kyakkyawa? Ƙala, sai ya ce li'annahum khalau bir Rahman, ya ce domin su sun yi halwa da Ar-Rahman, suna ganawa da Allah Maɗaukakin Sarki. Wa fa'albasahum nuran min nurihi, sai Allah sai ya tufatar da su, ya lulluɓe su da haske daga cikin haskensa. Shi yasa za ka gan su haske, simahum fi wujuhim min athari sujud. Haka Allah ya ba mu labarin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'inda wato haske alama tana wato suna masu tsayuwar dare, masu bauta Allah, masu ruku'u, masu sajada, kuma ga alamar a fiskokinsu ana gani. Allahu akbar, Allah ya sanya mu daga cikinsu. Magabata kenan sun kasance suna wato irin wa'annan ayyuka kamar yadda muke ambatawa. Kun ga magabata idan suna sallah, suna karanta Alkur'ani, suna jin abun da wa'annan ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki yake magana a kansu. Shi yasa za ga suna kuka, suna kuka. Ayoyi na azaba, ayoyi na rahama, ayoyi da Allah yake gaya mana laifukan mutanen baya da irin sakamakon da Allah ya musu, wanda idan mu ma mun bi irin abun da suka bi, to Allah yakan iya yi mana irin abun da ya yi wa mutanen da suka gabata. Don haka magabata idan suna karanta Alkur'ani suna tadabburin ma'anonin ayoyin, saboda haka sai har hakan ya sa su suna yin kuka. Abu Abdurrahman al-Asadi yana cewa qultu li Sa'id bin Abdul Aziz, ya ce wa Sa'id ibn Abdul Aziz, ma hadha alladhi ya'ridu laka fi salah, menene yake bijiro maka ne a cikin sallah sai muga kana zubar da hawaye, har muna jin karar hawayen akan taburmar da kake, akan shimfiɗar da kake sallah? Qala yabna akhi, sai ce ya kai dan uwana, ma su'aluka an zalik, me yasa kake tambayan wannan tambayar, me yasa kake wannan tambayar? Qultu, sai ya ce la'allallahu an yanfa'ani bihi, ya ce ta yiwu wato Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da ni da shi. Wato ba don komai nake maka wannan tambaya ba, domin in ji abun da yake saka kuka, domin in yi ƙoƙari in yi koyi da abun da ya sa yake saka kuka kana zubar da hawaye idan ana sallah. Hatim al-Asam yana cewa fatatni salatul jama'a, ya ce sallar jama'a, wata rana sallar jama'a ta kubuce mini. Fa'azzani Abu Ishaq al-Bukhari wahdahu, sai Abu Ishaq al-Bukhari shi kadai ya zo yana mini ta'aziyya, yana jajanta mini. Haka magabata suka kasance, idan wani sallar jam'i ya kubuce masa, to zuwa ake ana masa jaje. Saboda me? Saboda ya yi babbar asara. Shine shi Hatim al-Asam yake cewa sallar jam'i ya kubuce mini, wata rana sallar jam'i ya kubuce mini, sai Abu Ishaq al-Bukhari shi kaɗai ya zo yana jajanta mini, yana mini ta'aziyya akan wannan asarar da na yi. Wa mata li waladun, sai wata rana kuma ɗana sai ya mutu. Fa'azzani akthar min 10,000, sai ga mutum sama da 10,000 sun mini gaisuwa, sun mini ta'aziyyar rasuwan ɗana. Wali anna, sai ce wali anna musibata din, domin wato musibar addini ahwanu inda nasi min musibati duniya, ya fi wato wulaƙantuwa, sun fi wulaƙanta, sun fi wato ba da himma wurin musibar duniya da take shafan mutane. Kaga mutum idan an masa sata misali, yan fashi sun shiga gidan sun masa barna, ko kuma wani nashi ya mutu, kaga mutane ana ta dafifi, ana zuwa ana masa jaje, ana masa ta'aziyan rashi da yi. Amma idan wani abu na addini ya kubuce masa, kamar misali ya rasa jam'i, ko kuma wani abu ya sa shari'a aikata aikin sabo, madadin a masa jaje kuma domin a ƙarfafa shi nan gaba ya kula da abun da wato kada ya sake afkawa kan abun da ya afka, ina sai ga ba a kula da wannan ɓangare. Alhali asarar da mutum zai yi, musibar da za ta shafi mutum a cikin addininsa ita tafi da musibar da za ta samu mutum a cikin abun da ya shafi rayuwarsa. Allahu akbar. Allah ya ba mu ikon koyi da wa'innan magabata na ƙwarai. Har yanzu daga cikin wato halin magabata a cikin wato watan Ramadana, musamman a cikin wa'innan kwanaki 10 na watan Zulhijja, sun kasance bayan kula da ibada da suke yi, kuma suna ƙoƙarin su kwaɗaitar da mutane domin su ma su wato musamman matasa su tashi su ribaci wannan wato dararraki ɗin na watan ƙarshe na ƙarshen watan Ramadana. Abu Ishaq As-Subai'i rahimahullah yana cewa, ya ma'ashara shabab, ya ku taron matasa, jiddu, wato ku yi ƙoƙari, ku yi himma, ku dage, wajtahidu, ku dage, ku ƙara dagewa, wa badiru quwwatakum, wato ku yi mubadara, ku yi ƙoƙari ku abun da ya shafi wato ƙarfinku, ku ribaci wato samartakanku kafin tsufa ya zo muku. Sa'an nan ya ce, fa'innahu ƙallama marrat alayya laila illa qara'tu fiha alfi aya. Saboda me? Kaɗan ne daga cikin dararraki da suke shigo mini su wuce ba tare da na karanta ayoyi 1000 ba. Sai mu tambayi kawunan mu, mu aya nawa muke ƙoƙarin karantawa? Allahu akbar. Allah ya sa mu gyara. Abdulwahid bin Yazid rahimahullahu ta'ala yana cewa wato iyalansa a kowane dare, ya ahlad dar, ya ku mutanen wannan gida nawa, in tabihu, ku lura, wato ku farka, ku tashi daga baccin nan da kuke yi. Fama wato fama hadhihi, wato ita wannan bata kasance ba, wato ita gidan duniya bata kasance daru naumin, gidan bacci ba. Ita wannan duniya bata kasance gidan bacci ba, gida ne na aiki, gida ne na neman kusanta ga Allah subhanahu wa ta'ala. An qaribin ya akulukum dud, nan gaba kaɗan wato tsutsotsi na cikin kabari za su ci ku. Don haka ku tashi, nan ba wurin bacci ba ne, nan gidan duniya wurin aiki ne, a tashi a yi aiki, a nemi kusanta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Wasu daga cikin bayin Allah na ƙwarai sun kasance idan sun tsaya wurin taron matasa, suna ƙoƙarin wato idan aka sanya musu abinci, suna ce musu, la ta'kulu kathiran, kada ku ci mai yawa, fatashrabu kathiran, sai ya sanya ku ku sha da yawa, fatanamu kathiran, sai ku wannan hakan sai ya sanya ku yin bacci mai yawa, fatakhsaru kathiran, to sai ku yi asara mai yawa. In za ku ci abinci, ku ci daidai gwargwado. Shi yasa a sunna idan mutum zai ci abinci ake so ya raba cikinsa kashi uku: kashi ɗaya na abinci, kashi ɗaya na abin sha, kashi ɗaya kuma na ya samu iska. Amma yau misali mutum ya yi azumi, ya sha ruwa, ya yi ta ɗora abinci, ya yi ta ɗirka abinci, ya ci ya cika cikinsa, to dole kuma ya nemi ruwa mai yawa. Kuma za ka ga daga nan kuma sai kasala, sai bacci. Ya yi bacci, to kaga ya yi asaran, ba zai samu daman tashi ya yi ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala ba a cikin wannan dare. Sai yasa sai magabata suke idan musamman suka biyo ta wurin matasa an ajiye musu abinci za su ci, sai su riƙa musu wannan wasiya, suna ce musu wato ku ci kaɗan, idan kuka ci da yawa za ku sha da yawa, kuma za ku yi bacci mai yawa, sa'annan za ku yi asara mai yawa. Allah ya raba mu da asara.
Asara ta addini, musamman asara ta addini. Har yanzu daga cikin wato yadda magabata suka kasance, ƙala Abu Ja'far, Abu Ja'far yana cewa dakhaltu ala Ahmad bin Yahya rahimahullah, na shiga wurin Yahya bin Ahmad, Ahmad bin Yahya rahimahullah, Allah ya masa rahma. Fara'aituhu yabki buka'an kathiran, sai na ganshi yana yin kuka kuka mai yawa, ma ya kadu ya tamalak nafsahu, bai iya wato controlling na kansa ba, yana ta kuka ya kasa yin shiru. Fa qultu lahu akhbirni ma haluk, ka bani labari ya halinka, me yasa ka kuka? Yace ya so wato an yaktumani kai, fara da an yaktumani falam adahu, sai ya so ya ɓoye mini halinsa, to ni ko ban bar shi ba, na nace ina ta tambayansa. Faƙala li fatatni hizbi albariha, ya ce ai kason da nake karantawa na Alkur'ani jiya ya kubuce mini. Bi ma'ana ina karanta, misali ina karanta izu kaza a kowane dare, to jiya sai ko bacci ya rinjaye ni ko wani abu ya shagaltar da shi, bai samu ya karanta wannan kaso da yake karanta na Alkur'ani ba, shi yasa sai yake kuka yana mai baƙin ciki. Allahu akbar. Musa nawa muka tashi muka karanta Alkur'ani a cikin dare? Allah ka ba mu ikon koyi da magabata na ƙwarai. Yace wala ahsibu dhalika illa li amrin ahdathuhu, yace wannan wato ba komai yasa haka ya faru da ni ba, face ina zaton wato akwai wani laifi ne da nai. Fa uqibtu bi man'i hizbi, sai aka mini uquba ta hanyar hana ni karanta wannan hizbin da nake karantawa. Thumma akhadha yabki, sa'annan sai ya ci gaba da kuka. Allahu akbar. Wannan shine kaɗan daga cikin halin wato a magabata, yadda suke kulawa da tsayuwar dare, wato da kuma yawan nau'uka na ibada daban-daban da suke yi a cikin wa'annan kwanaki da kuma ma a tsawon rayuwarsu. Sun kasance suna yawan ƙiyamun laili, sun kasance sukan wato kula da salloli na farilla, sun kasance suna wato raba Alkur'ani mai girma ta yadda za su sauke shi a cikin wato waɗansu dararraki yadda za su iya. Wani yana sauke Alkur'ani cikin kwanaki 2, wani cikin kwanaki 3, wani ma cikin dare guda zai sauke Alkur'ani, kowa da yadda yake iyawa. Wannan shine halin magabata. Sun kasance suna kula da sallar jam'i, ba sa sallar jam'i ba ta kubuce masa. Idan ya yi nafilfilun dare kuma yakan jira ya je ya sallar asuba domin ya samu sallar asuba a cikin jam'i. Bai halatta ba ka tashi ka yi kiyamun laili, ka samu ka yi kiyamun laili sannan daga ƙarshe ka je ka yi bacci karsa sallar asuba. Wannan ba shine halin magabata ba. Magabata sun kasance har yanzu cikin wato kulawa da wayannan dararraki, bayan ibada da su suke yi, sukan tashi iyalansu su ma su tashi suna raya wayannan dararraki din. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya bamu ikon koyi da wayannan magabata namu na ƙwarai. Zan dakata a nan. Abun da muka faɗa daidai Allah ya bamu ladansa, abun da muka yi kuskure Allah ya fe mana. Allah kuma ya karɓa mana ayyukanmu, azuminmu, addu'o'inmu da sauran ayyukanmu na ibada a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya sada mu da daren Lailatul Qadr. Allah ya samu na daga cikin wanda za a yanta su a cikin wannan wata mai albarka. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بكت القلوب على وداعك حرقة، كيف العيون إذا رحلت ستفعل؟ فعساك ربي قد قبلت صيامنا، وعساك كل قيامنا تتقبل.